Ashe za mu gana, ashe za mu ga juna, littafi na 53. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin ashe za mu gana, ashe za mu ga juna, littafi na 53. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda Tari ya tambaye shi lafiya. Sagar bai bashi amsa ba sai Abba ya ce ita ɗin matar aure ce kuma matarsa. Da mamaki ya kalli Asmita ɗin ya kuma kalli Sagar kafin a jiki a sanye ya je ya zauna kusa da Barista Lamir. A littafin da gabata idan masu saurare ba su manta ba a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ita kanta Maryam sai da ta ji mamaki wai ‘yarta na da aure, amma ganin yadda mijin yake da kishi yasa hankalinta ya kwanta, domin duk namijin da zai nuna kishi akan mace to ba ƙaramin so yake mata ba. Bayan an yi sabin ɗinsu abinci sun huta sosai, Asmita na makale da mamanta. Kana kallon su kasan suna cikin yanayi mai daɗi. Hajiya sosai ta yi wa LTG godiya akan taimakon Barista Lamir da ya yi, domin su har sun fara cire rai da za su gansa. Nan ake ba su labarin rayuwar da su Sabriya suka yi a Afafa. Sun matuƙar girgiza da jin yadda inda yaran abubuwan da ya faru ba su gani ba suka yi. Maryama sai da ta yi kuka tana tsinewa Mamman. Hajiya sosai ta yi wa LTG godiya akan taimakon Barista Lamir da ya yi, domin su har sun fara cire rai da za su gan shi. Nan ake ba su labarin rayuwar da su Sabriya suka yi a Afafa. Sun matuƙar girgiza da jin inda yaran da ba su ji ba, ba su gani ba suka yi. Maryama sai da ta yi kuka tana tsinewa Mamman ba kaɗan ba. Ba don kowa da irin nashi ƙaddarar ba, Asmita da sai in ce ni ce nan na jawo miki wannan baƙar rayuwa. Hannu ta saka ta rufewa mata baki tana girgiza mata kai. Kar ki ce haka mama, ko kaɗan ba kya da laifi, abin da ya faru ba kya da laifi. Murmushin baƙin ciki ta yi, Asmita baki san komai ba. Baki san dalilin da yasa na ce ni ce sanadi ba. Da a ce na tsaya na saurari maganar ƴan uwana da ba a kawo wannan lokacin ba. Su ne kaɗai gatan da nake da shi duk duniya, saboda mun rasa iyayenmu to su ne suka maida min da gurbin iyaye. Ta gama magana tana goge hawaye. Dafa kafaɗar ta Hajiya ta yi kafin nan ta kalli ƴan falon ta soma magana. Bari in baku kaɗan daga cikin tarihinmu. Mun kasance mu uku a wajen iyaye. Ni ce babba sai Abu Sufyan, sai ƴar autar mu Maryama. Kuma shuwa ne, sai dai kasuwanci ya ɗauki mahaifinmu ya kai sa Kano. A nan muka yi rayuwarmu har lokacin da iyayenmu suka rasu muka zama marayu, sai dai babanmu ya bar mana dukiya mai tarin yawa. Ga kuma dukkan mu biyu ni da Abu Sufyan mun yi aure kuma muna kasuwanci da muka samu kuɗi sosai. Ni ce nake riƙe da Maryama tana karatunta. Amma mutane masu muhimmanci suka dinga fitowa suka nuna suna son ta da aure, amma haka ta daka tsalle ta ce babu wanda ya mata a cikinsu. Ashe tana so tana nan tana soyayya da wani Kanuri ɗan Damaturu mai suna Mamman, yana sana'ar sayar da turare a Kano. Mu duk ma ba mu san ma wani ne ke hure mata kunne ba, sai da ma labari ya iso mu. Na yi mata faɗa kamar bakina zai fita, haka Abu Sufyan ma ya yi mata faɗa sosai, amma wutar soyayya na kwasar Maryama ta rufe idanuwa ta ce in dai an ga ta rabu da Mamman sai dai ko in mutuwa ta yi. Amma sai ta aure shi. Mun yi iyayenmu mun mata faɗa, duka, nasiha, rarrashi, amma babu wanda Maryama ta ji. Da ta ga mun takura mata sai ta fara ƙoƙarin kashe kanta, hakan ya sa muka yanke hukuncin ƙyale ta ta auri wanda take so ɗin. Amma Abu Sufyan ya yi zuciya ya ce muddin ta yi wannan auren to babu shi babu ita, don bai ga abin da ta gani a wajen wannan mutumin ba da har ma ta maƙale masa. Ta ce ta ji ta gani. Aka ɗaura aure da Mamman ya zo ɗaukanta. Don na ni don takaici ma ko bin su ma ban yi ba, sai kuɗi miliyan 1 da na ɗauka na bata akan in ta je ta nemi sana'a. Bayan sun tafi Damaturu ta tare a gidansa. Rayuwa na ci gaba da tafiya, Mamman ya dinga mata wayo yana karɓan kuɗin hannunta har suka ƙare tas. Daga ƙarshe dai ya samu steady sana'a da ya sa ya daina shigowa Kano. Ya buɗe shago a unguwarsu. Lokaci na tafiya har Allah ya ba wa Maryam cikin. Ba ƙaramin gata ya nuna wa cikin ba, sai dai lokacin da ta haihu yana ganin yarinyan farar fata wanke hannu tukun ka ɗaga. Amma da ke shi jahili ne ce san ma ba ɗiyarsa ba ce, saboda shi babu fari a zuri'arsu. Da ke ciwon jahilci na samun sa ya ma manta mu gidanmu farare ne tas, kuma irin farin mu Asmita ta ɗauko. Maryam ce ma kaf cikin mu ma ba fara ba, ita ɗin ma ruwan tarwaɗa ce za a kira ta ko kuma a ce mata farinta bai kai namu ba. Amma kaf gidan kowa fari ne.
To da ta haihu shine ya ta karkare ya ce Asmita ba 'yarsa ba ce, sai dai ko in tana neman maza. Tun da ta haihu har yarinya ta fara girma take karɓan azaba a hannunsa, wulakanci yau daban na gobe daban, babu isasshen ci bare kuma sha, babu sutura. Kai ka ce ba auren soyayya suka yi ba. Haka rayuwa ya ci gaba da tafiya, Mamman kullum cikin ƙaro sabon wulakanci yake, gaba ɗaya ta sauya, wahala da azaba ya sauya ta. Ana haka ya ce mata ya karɓi Asmita a matsayin 'yarsa. Ashe ya shirya zuwa ya siyar da yarinya ne. Ranar da ya sayar da ita, Maryama hauka ne kawai bata yi ba. Daga ƙarshe dai aka kama Mamman aka kai shi police station, mutanen unguwa suka bayar da shaida domin kowa ya san yadda ya tsani Asmita. Nan hukuma suka riƙe shi, ita kuma ma ta hau motar ta ta dawo Kano. Ranan da na ganta da ƙyar na iya gane ta saboda yadda ta lalace kamar ba ita ba. Duk da mu ma da laifinmu na fushin da muke yi da ita, wanda ya sa muka ƙi zuwa ganin inda take. Ɓacin rai da kuma hawa dokin zuciya da muka yi domin bijire mana da ita da ta yi, hakan ne ya hana mu sake waiwayarta. Ba wai kuma dan ba ma son ta ba, a'a, sai dan ma muna son ta gane cewa ta yi kuskure. Mun yi mata haka ne don ta san muhimmancin mu a rayuwa. Daidai da rana ɗaya bai taɓa wucewa ba. Ban yi tunanin ƙanwata ba, a ranar da ta dawo sai da na zubar mata da ƙwalla. Ganin yadda Mamman ya dawo da ita, shigo da ita na yi tana kuka, ni ma ina kuka, tana ƙoƙarin sanar min da abun da ya faru, ta fara aman jini. Cikin tashin hankali na kira Abu Sufyan na sanar masa da abun da yake faruwa, kasancewar shi yana Katsina. Ba mu yi wata wata ba, ni da Sulamir muka wuce da ita asibiti. Nan likitan yake sanar da ni ta samu damuwa a zuciya kuma tana matakin ƙarshe na bugawa. Iya damuwa mun shiga kafin nan ta yi sati a asibiti ta samu lafiya muka dawo gida. Sai dai fa ta shiga depression, ko magana ba ta yi wa kowa, ko Yusra ce ta zo kusa da ita to fa da sunan Asmita take kiranta. Iya ƙoƙarin kwantar mata da hankali mun yi iya ƙoƙarin mu, sai dai kan ta yi nisa sosai cikin shiga depression. Ganin zaman gidan da take yi ba ta kula kowa ya sa muka yanke shawarar mayar da ita makaranta. To alhamdulillah, duk da ba wani canzawa ta yi ba, amma da babu ai gwara babu daɗi. Bayan shekara ɗaya da ta fara samun manema wanda ko ta kansu ma bata bi ba, don ita ta ma tsani maza, don gani take yi halin su ɗaya da mu. Da muke zama haka babu inda zai kai mu. Da muka kalli zama hakan babu inda zai kai ta, kuma ga auren Mamman har a lokacin akan ta yasa muka kai sa kotun Maiduguri. To a nan muka samu aka raba auren, ya sake ta sake biyu. Bayan ta gama idda, abokinmu Abu Sufyan wato Alhaji Yusuf ya ganta ya nuna yana son ta dan matarsa ta rasu, amma sai ta ƙi amincewa, sai dai da ƙyar muka shawo kanta ta amince. Hakan bayan sun yi aure, saboda dalilinta ne suka koma Saudiya da zama. In ka ga Maryam a Najeriya to fa labarin babba ne. Wannan shine takaitaccen abin da ya faru bayan rabuwar Maryama da Asmita. Sai kuma zanen da Lamir ya gane ta da shi, wannan gadon gidanmu ne wanda kuma da shi ne aka halicce mu, kuma iya mata ne suke da shi. Wannan ɗigon tawadar Allah guda uku tun daga kan kakarmu har zuwa mahaifiyarmu suna da shi, ni ma ina da shi, Maryama na da shi, Yusra ita ma tana da shi, haka ita ma Asmita tana da shi. Wannan ne yasa Lamir ɗin ya gane ta. Shi Mamman ɗin yana ina yanzu? CG Sudes ɗin ya tambaya. Ni ba zan iya cewa ga takamaiman wajen da yake ba, sai dai kwanaki can da jimawa ya kira ni wai in haɗa shi da Maryama ya nemi yafiyarta. Hajjate ta furta, Allah ya kyauta. Ku masu tasowa yanzu kun ga ai ba abu mai kyau ba ne bijirewa umarnin iyaye, saboda abin da babba ya hango yaro ko ya hau saman tsauni ba zai taɓa gani ba. A gaskiya na tausaya miki sosai Maryama da irin halin da kika shiga, hatta surukata ma ta shiga irin wannan halin lokacin da aka ɗauke mata ‘yarta, wanda daga ƙarshe ƙaddara ya haɗa su waje ɗaya da Asmita suka zama ‘yan uwan juna. Sai kuma gashi lokacin da kika tashi haɗuwa da ‘yarki sai kika ganta da aurenta. Fatan ba ku da ja da wannan auren nasu da aka yi, domin dai ɗan wajenmu ya ganta kuma ya ce yana so. Duk da rashin sanin ɓoyayyar alaƙarta da Abu Sufyan shine nan ya karɓi auren nata. Murmushi Maryama tai tana kallon Asmita. Babu komai, ni na yi farin ciki sosai da na ji wannan labarin, saboda miji a wajen mace babban security ne a rayuwarta. A gaskiya bana da bakin da zan iya yi muku godiya da ya wuce addu'a. Kun kula min da ƴata kamar ƴarku, duk da kun san rayuwar da suka yi, amma ba ku ji ƙyashin aure ma aura ma ɗanku ba. I'm very grateful. Allah ne kaɗai zai iya saka muku da mafificin alkhairi. Babu komai.
Ɗa ai na kowa ne, an riga da an zama ɗaya, cewar Amme. Mama, wannan ita ce my Tom. Ta kula da ni sosai, she is my everything. Ta faɗa tana nuna mata Sabriya. Murmushi ta yi tana miƙa mata hannu, tashi ki zo ‘yata. Iso inda suke ta yi tana riƙe hannuwan da ta miƙa mata ta zauna. Ya zamana sun sa ta a tsakiya. Kallon su ta yi tana murmushi, Allah ya sake haɗa kanku yadda alaƙar ku yayi tsayi sosai. Kar ku bari wani ƙaramin abu ya shiga tsakaninku. Kun sha wahala a rayuwarku, wanda hakan ƙaddarar ku ce da kuma mu. Wannan kaɗai ma ya ishe ku. Ku gane rayuwa, ku gane wani hali rayuwa yake jefa ɗan mutum. Haka suka ci gaba da hira kamar ma an daɗe da sanin juna, ana hirar rayuwa sosai. Wanka take son ta yi saboda sun shiga kicin an yi girke-girke, so tana buƙatar yin wanka. Gashi daga ta miƙe sai an kira ta a ce wai ta ɗauko wani abu, hakan ya sa ta faki idonsu ta sulale ta bar main falo ɗin. Tana shiga bedroom ɗinsu ta kwaɓe kayan jikinta, ta ɗaura ‘yar ƙaramar tawul da ya rufe mata cinyarta da ƙyar. Ta shiga toilet tana ta sababi ita ɗaya kamar ma akwai wani a ciki. Yanzu in ba don na gudo ba, ai da ba za su bar ni in je in yi wankan nan ba. Ko na fita ma ba komawa zan yi ba. Haka ta shiga ta saukar wa kanta ruwa kafin nan ta fara shafa Sweet Pea body shower gel a jikinta. Kafin nan ta ɗauki wani gloves ɗin wanka mai laushi ta saka a hannuwa tana wanke jikinta da shi. Cikin kwanciyar hankali sai da ta gama tukunna ta sake wanke jikinta da ruwa. Fitowa ta yi daga toilet ɗin, direct wardrobe ɗinsu mai girma da ya cinye bango ɗaya ta nufa, ta fito da riga da siket na kanti. Ta ajiye akan gadonta, ta nufi mirror ta zauna akan kujera. Shafa mai ta yi ta gama, ta feshe turaruka masu ƙamshi sosai, ta gyara gashin kanta. Fauda ta ɗauka ta goge fuskarta da shi, kawai dai kamar an ce ta kalli mirror ɗin, don tunda ta zauna hankalinta yake kan abin da take yi, bata wani mayar da hankalinta akan madubi ba. Tsaye a jikin ƙofa ta gan shi yana harɗe da hannuwansa a ƙirji, ya zuba mata ido yana kallon ta. A tsorace ta waiga don son tabbatar da shi ne ko ba shi ba ne. Ta jima bata ji tsoro irin na yau ba saboda bata ji shigowarsa ba, bata ji wani motsin da zai nuna mata akwai mutum a ɗakin ba, sai dai ko lokacin da take wanka ne ma ya shigo bata sani ba, amma kam ya tsorata ta ba kaɗan ba. Takowa ya cikin tafiyarsa na jaruman maza ya iso inda take zaune yana kallonta ta cikin madubi. Tajuju, yaushe ka shigo? Ta tambaye shi tana kallonsa ta madubi. Gashinta da ta ɗaure waje guda ya warware ba tare da ya mata magana ba. Me yasa kika baro falo wai kowa na can? Zafi nake ji, shi yasa na gudo in yi wanka. Gyaɗa kai yayi, kallon ilahirin jikinta yake yi ta madubi, more especially ma tsala-tsalan cinyoyinta da suke a waje. Okay, in kin shirya sai ki fito, ni zan fita, take care of yourself. Ya gama maganar yana manna mata kiss a kumatunta. Tajuju, where are you going to? Zan yi dare, in na dawo make sure baki bacci ba. Ki kawo min kofi, okay? Gyaɗa masa kai kawai ta yi. Ya sake manna mata kiss a karo na biyu kafin nan ya juya. Murmushi ta yi saying, "I love you, Tajuju." Bai juya ba shi ma ya ce, "I love you too." Ya fice. Dariya ta yi cikin jin daɗi, ta gama shiryawa sannan ta fita. Ko da aka yi sallar la'asar har a lokacin bai dawo ba. Da ta ji shi shiru ta tura masa da text tana tambayar yaushe ne ma zai dawo. Ya mata reply da "very soon." Suna zaune, iyayen maza na gefe suna hira, ga su Hajiya Babba da su ma suna zaune suna hira. Haka su Umaisha duk suna hira. Nabiya da bata jima da shigowa falo ba ita ma ta shigo main. Sele ya biyo ta a baya, ya samu inda ACP Jawan suke zaune suna hira ya zauna shi ma. Wani murɗaɗɗen black American soja ne ya shigo, fuskar nan babu fara'a ko kaɗan. Kusa da Abu ya je ya tsaya, cikin American accent ya ce, "Sir, you have a guest outside." Kallon juna suka yi don ma ba su san ma wasu baƙi ba ne, amma sai Abu ya furta, "Let them in." Fita yayi sai gashi ya shigo da su. Kallon rashin sani suka yi musu domin dai ba su waye su ba. Sai su Sabriya ne suka yi mamakin ganin su Zara ce da mamanta, babansu da kuma ma sauran ƙannensu. Tun kafin su ƙarasa shigowa yarinyar da ke bayan babansu ta fito fili. Ya salam, ai babu shiri suka miƙe tsaye suna kallon ta. Kallon Nabiya kowa yayi kafin nan suka kalli ita yarinyar da ba sa da maraba da ita. Komai ɗinsu iri ɗaya. Kayan jikinsu, amma daga abun da ya kama skin color, tsayi, komai ɗinsu iri ɗaya, babu abun da za a iya cewa ya bambanta su. Kana ganin su kaga jini ɗaya.
Straightforward Nabiya ta nufi yarinyar, idanuwansu sarƙe cikin na juna, hatta yanayin kallon idanuwansu iri ɗaya ne. Hannu ta saka ta taɓa fuskarta, tana taɓa nata fuskar. Su ma su Sabriya abun ya kashe su da mamaki, sun ma rasa ma matsawa daga inda suke, sun gagara yi, sun rasa me ya kamata su yi guda ɗaya. Muryar Nabiya na ɗan cracking ta tambaye ta, "Who are you? Me yasa muke kama?" "Ni identical twin sister ɗinki ce?" Ta amsa mata, "Ni ‘yar uwarki ce." Kowa zaro idanuwa yayi yana mamaki. Hajjati ta yi magana saboda ta ga kowa mamaki ya hana su magana. "Bayan Allah, ku ƙara so ku zauna." Shigowa ciki suka yi. Maman Zara ta riƙo hannuwan Nabiya ta jawo ta jikinta tana rungumar ta, sannan suka iso falo. Ita dai Nabiya lamarin ya kashe mata baki, ko ƙwaƙƙwaran motsi ta gagara yi, sai bin su take yi da ido kamar ma robot. Sele ganin mai matuƙar kama da matarsa ne abun ya bashi mamaki, domin shi yanzu in dai za a ajiye su su biyun ba zai taɓa tantancewa ce ce asalin matarsa ba, balle kuma su sauran, sai dai ko in hali ne ma ya bambanta, amma kan kama da fata da yanayi komai iri ɗaya. So sai suka gaisa cikin mutuntawa, masu aiki suka kawo musu kayan taɓawa, sai dai ruwa kawai da suka sha, nan ma don kar a ce ma ba su sha ba. Mahaifin Zara ne ya fara magana, "Ku yi haƙuri, mun zo muku gida ba tare da sanarwa ba, muna neman afuwa." Uncle Hamid ya bashi amsa da, "Kar ka damu, babu komai." Kafin ya ɗora daga inda ya fara, "To, mun gode da karramawa, sunana Alhaji Shehu Modibbo, mamallakin Shehu Unlimited Company. Wa'annan kuma yarana ne, sai kuma matata." "Masha Allah, Allah ya raya zuriya," Abbi ya faɗa. "Wato abun da ke tafe da mu akan ‘yar wajena, ita yarinyar da ke wajen ku ‘yata ce. Na san kun shiga tunanin ta ya aka yi haka, amma ku kanku za ku iya amsawa kanku amsa ganin ‘yar uwarta da ke wajenmu. Bari in tafi kan magana ta kai tsaye. Ni da matata Hajiya Zulaiha mun haifi ‘yarmu ta farko, muka sa mata suna Fatima Zara, ita ce babba. Bayan shekara 2 ta sake samun ciki, ko a scanning ma da ta je an tabbatar mana da ‘yan biyu ne a cikinta. Dama wannan ba sabon abu ba ne a wajenmu saboda familin mu gaskiya akwai ‘yan biyu sosai, ko ni ɗin nan ‘yan biyu ne, sai dai Hassan ɗina ya rasu tun muna yara." Bayan ta haihu aka saka musu suna Fa'iza, aka mata inkiya da Nabihat Fa'ika, kuma aka yi mata inkiya da Nabilat. So haka yaran suka taso cikin so da ƙaunar junansu. Wata rana na fita da su an kai su wajen shan ice cream na bar su. Su uku suna zaune, na je amsa kiran da aka yi min a waya. Ina dawowa na iske saura su biyu a wajen, na tambayi Zara ina Nabihat, sai ta ce min wai wani ne ya kira ta ta karɓi chocolate. Hankalina ya matuƙar tashi sosai, duk da Zara ita ma ba wani shekaru ne da ita ba, amma tsabar ɓacin rai haka na mata masifa kamar zan dake ta har hankalina. A haka har hankalin mutanen wajen ya dawo kanmu, nan fa muka shiga neman ta, amma sai dai ko me kama ma da ita ba mu gani ba. Bamu je gida ba sai da muka yi report a police station, amma sai suka ce ai Nabihat yara takwas kenan an nema an rasa, yanzu haka ma bincike suke. Cikin rashin ƙwarin gwiwa muka koma gida, jikinmu duk a mace, domin idan Zulaihat ta tambaye ni ina ‘yarta, ban san ma wani irin amsa zan bata ba. Haka muka isa gida, tana kallon mu mu uku, ta tambaye ni ina take. Ba zan iya ɓoye mata ba, haka yasa na faɗa mata abin da ya faru. Duk tashin hankalin da na shiga bai kai wanda ita ɗin ta shiga ba, don kamar za ta yi hauka. Kusan kullum muna police station domin jin ko an samu labarin su, amma shiru har tsawon shekara ɗaya, amma babu ko alama. Haka muka ci gaba da rayuwa cike da kewarta, ‘yar uwarta kullum sai ta tambayi ina take, har suka girma. Mamansu ta kuma haihuwan yara biyu. Kwatsam da sallah sai ga su sun zo gidan wajen ‘yata Zara. Ko da ta ga mai tsananin kama da Nabilat, sai bata nuna kan cewa ta santa ba ko kuma ma wani abu ba. Sai ta same mu a falo ta sanar da mu, hakan yasa muka hana ta Nabilat ɗin fitowa, domin mun fi so mu zo da kanmu. Da a lokacin ma za su iya haɗuwa a gidan, amma sai muka hana ta, muka ce ta zauna. Numfasawa yayi yana kallon su, jinjina kai suka yi, lallai yau ya zama babbar rana a gare su, gashi kowa ya haɗu da ahalinsa. Sun yi farin ciki sosai, Nabiya na kukan farin ciki na gano ahalinta da ta yi, ta sake riƙe hannuwan mamansu sannan suka rungumi juna. Allah, na gode maka da ka nuna min wannan rana, ranar da na haɗu da nawa ‘yan uwa, na gode sosai da wannan damar. Alhaji Shehu Modibo ya ce, mu ma mun yi farin ciki da dawowarki cikin rayuwarmu. Na san ranar da kuka zo irin kallon da muke miki ne yasa kuka tafi da wuri ko? Haka ne yasa suka Ko a makaranta wallahi in na ganta sai na gagara ɗauke idanuwana a kanta. Nan ne Hajiya Babban ta ba su labarin irin rayuwar da suka yi a can a Fafa. Sosai suka tausaya musu, dan ma sai da ma suka yi hawaye jin irin rayuwar da suka yi. Alhamdulillah ala kulli halin, gaskiya wannan ranar ranar farin ciki ne a gare mu gabaki ɗaya. Sai fatan Allah ya dawamar da farin ciki a rayuwar mu. Sai dai kuma gashi lokacin da kuka tashi haɗuwa da ƴarku mun aurar da ita. Wannan shine mijinta, da fatan dai hakan ba zai zama damuwa ba. Hajja ta faɗa tana nuna musu Sele. Alhaji Shehu Modibbo ya yi murmushi cike da jin daɗi ya ce, ai mu kun yi mana komai a rayuwar nan, kun riƙe mana ‘'yarmu kamar taku kuma kuka aurar mana da ita, ai ku iyayenta ne, komai kuka yi da ita daidai, Allah ya bar zumunci, mun gode sosai. Mun gode sosai Bisharas, tabbas mutane sun yi gaskiya da suke cewa in ana neman mutane masu karamci, sauƙin kai, masu sanin darajar mutane da kuma taimako, to a samu Bisharas. Allah ya taimaka, Allah ya wanzar da farin ciki a cikin rayuwarku da na ahalinku, amin. Asmita da ke manne a kusa da Maryama ga ƙanninta su ma wasa suke, murmushi suka yi. Mo especially ma in suka haɗa idanuwa da Sagar da yake binta da mayan kallo ta ƙasan ido. Dan ji yake kamar ma ya ɗago ta a waje. Rabonsa da ita tun jiya da ya ji ɗumin jikinta, so he needs some abun nan. Bara dai mu dakata a nan wurin, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.